Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu bibiyan a wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barka mu da sake saduwa a wani bidiyo na daban. Insha Allah yau za mu yi bayani akan abin da ya shafi hukuncin yin amfani da makilin ko brush a lokacin da mutum yake azumi. Dan uwa, idan wannan shine farkon zuwa ka tashar mu ta Alfasaha, kai ƙoƙari ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa ta bidiyon mu na gaba insha Allah da zarar mun tsora wato ainihin zai same ka. ‘Yan uwa, hukuncin yin amfani da makilin ko mu ce brush ga mutumin da yake azumi a musulunce, ko mu ce a mahanga ta musulunci. A da yawa daga cikin malamai sun tattauna, amma zan yi mana bayani akan matsalar da malamai suka fi bata goyon baya, shine yin makilin, wato ainihin brush, ga mai azumi a wani Ramadan bai ya karya azumi. Suka ce menene dalili? Saboda shi ainihin makilin nan ana iya bashi hukunci ne kamar yin asuwaki ne, mana kamar yin asuwaki ne. Suka ce sai dai mi abin da ke wajaba ga mai azumi shine a lokacin da yake yin makilin din, suka ce ya zama wajibi, ya zama dole mutumin da zai makili a lokacin da yake wani azumi ya kula da kyau ta yadda kar makili din ya silale zuwa makoshin shi. Wannan shine abin da ya kamata ya lura. Kai ɗiyan za ka yi dai ka sai idan za ka yi makili din, kar yanda za a yi a ce makili din ya mana ya siɓile ya huce zuwa makoshinka, domin huce shi zuwa makoshinka da gangan shine zai iya azumin zai iya karewa. Amma shi karan kanshi a mahanga ta musulunci, makilin in general yin amfani da shi ga mai azumi baya kare azumi, kuma ya halatta mai azumi wato ainihin ya yi shi bisa dogara da mahanga ta malamai. Sai dai me wato ainihin idan kuma wato makilin ya rinjaye ka, kana cikin yin brush din, an gane ko, ba da sarranka ba ko ba da sarranki ba, sai kash ya rinjaye ka ya huce zuwa makoshinka, shi kuma nan gurin ina hukunci? To ai abin da za mu ce shine duk abin da mutum ya aikata a cikin addini wanda ba da sarran shi ba, akan kuskure ko akan wani abu, addinin musulunci yana yafiya akan shi. Da haka kamar hukunci shi kamar wanda ya ci abu ne ko ya sha bisa mantuwa, wato ba da gangan ba, kuma hukunci shi zuwa ga wanda ama ya rinjaye sa ne. Kaga dan ya rinjaye ka ya huce makoshinka, ba za mu ci azumin ka ya kare ba, azumin ka yana nan. Idan lokacin da kake makilin sai ya rinjaye ka ya huce zuwa makoshinka, matuƙar kai kayi bakin gwargwadon ka na kiyayewa ko, to azumin ka yana nan. Amma dai me ba ka yi ƙoƙarin kiyayewa ba kar ya huce da gangan ma sai ka bari ya silbe ya wuce zuwa makoshinka, to anan guri kaga azumin ka ya kare, domin duk abin da ya kai zuwa makoshi da gangan wato ainihin yana kare azumi. Wannan shine hukuncin makila a mangahanta musulunci. Don haka halaka ne, ya halatta mai azumi ya amfani da shi matuƙar zai kiyaye cewa kada ya huce zuwa makoshin shi insha Allah. Wannan bidiyo, dan uwa, kada ka bar shi wajen ka kadai, kai ƙoƙari haɗa shi cikin group group da yan uwa da abokan arziki domin su ƙara amfana. Wani bai san hukuncin shi ba, amma ta hanyar ka sai karo. Idan wannan bidiyo ya burge kai mana like, ma'ana kai sharing shi kamar da muka faɗa zuwa ga yan uwa domin su karo. Nagode, mu gama a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.